Yau fa ba labari na zo na baku ba, wani abu na gani wanda ya matukar ɗaure min kai gabaki ɗaya ma a social media ɗin nan. Yanzu lalacewa 'yan Najeriya har ta kai da za su iya haɗa balu ɗin soja da na ɗan ƙwallon kafa. Ɗan bal ɗin banza, ɗan bal ɗin wofi. Me ɗan bal ɗin yake tsina na Najeriya? Me yake kawo 'yan Najeriya? Me yake amfanar da 'yan Najeriya? Soja kullum yana bakin daga, shine a boda, shine a jeji, ya bar iyayensa, ya bar matarsa, ya bar kannansa, ya bar 'ya'yansa don kare rayuwar talakawan da suke kasarsa. Har a zo wai a tunanin bara a haɗa shi wani da wani wai dan ƙwallon kafa, dan ƙwallon kafan banza, dan ƙwallon kafan wofi. So point of correction, my dear brother, I'm going to correct you here. You have to scrupulous on what I'm going to say it. A video you have posted 1 to 2 days back, what you have said in the earlier video you have posted to disappoint someone who always try to help or assist a needy person from the northern part of Nigeria, it is just like an incantation you have shared it inside a social media. Saboda haka ba shi da bambanci da surutan abin da kai kanka baka san me kake faɗa. Wallahi ƙoƙarin da Aminu J Town yake a arewacin Najeriya, matasa ire-iren sa ba su da yawa a arewacin Najeriya. Wallahi na ga mutanen da ya taimaka wanda kwata-kwata ba a yi posting a social media ba. Kwata-kwata wallahi ba a yi posting a, ni dai wallahi ban ga an yi posting a social. Haka zalika kwanan nan na ga Rarara ya taimaki mutum 10,000, wanda ko gwamna ne wannan aikin wallahi sai an fito an faɗe shi a social media. Amma daga cikin waɗanda na ga sun yi magana sun yaba wa Rarara wanda bakin su ya isa, daga Aminu J Town sai Danfo sai wane ne na gani shi ma ya posting ya faɗa alkhairin abin da ya faru. Ya ba za mu dinga faɗa alkhairi ba ko da yaushe, sai dai mu dinga kage muna ƙoƙarin jefa mutane magana. Wannan babban kuskure ne. Falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗa alkhairi ko kai shiru, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma har kullum abin da nake da gaya al'umma shine a nan gurin, duk abu rashin mutuncin mutum da kuke ganin sa, wallahi in dai yana da amfani a cikin al'umma, to mutum ne wanda kullum ya kamata a riƙa ƙarfafa masa gwiwa, domin haka ma zai iya canja rayuwarsa ya koma aikin alkhairi kadai. Yanzu abin da Rarara yayi, wallahi yayi ƙoƙari. Wanda duk matasan namu na arewa masu irin shekarunsa ba wanda ya fito wannan abin. Kuma abin na biyu da yake burge ni da shi wannan Aminu J Town din da kuke ta wannan magana a kansa, in da mutum zai abin alkhairi wallahi kila sai kaga ya fito ya yi magana da bakinsa akai, ya ce alhamdulillah, ya nuna saƙon godiya da dai sauran. To a ƙarshe ina da mai daɗa maimaita muku, sojan Najeriya guda ɗaya ya fi 'yan bal ɗin Najeriya kakaf ɗinsu amfani.
Subscribe my YouTube.